Masu sauraro, barkanku da sake kasancewa da mu cikin wani sabon shirin namu daga nan Sport Hausa News. A yau muke samun labarin cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta West Ham United na zawarcin ɗan wasan gaba na Bournemouth da Ingila Dominic Solanke mai shekara 26. Ita kuma Chelsea ta sha gaban Arsenal a rige-rigen da suke yi don siyan ɗan wasan gaban Napoli da Nigeria Victor Osimhen mai shekara 25 a wannan bazarar. Kociyan Bayern Munich Thomas Tuchel zai koma Ingila bayan barin ƙungiyar ta Jamus a ƙarshen kakar wasanni. Kociyan Liverpool Jurgen Klopp ba zai maye gurbin Thomas Tuchel ba a Bayern Munich in dai har ya bar Anfield a ƙarshen kakar wasanni, a cewar wakilinsa. Ɗan wasan gaba na AC Milan da Faransa Olivier Giroud mai shekara 37 wataƙila ya koma taka leda a MLS a ƙarshen kakar wasanni ta bana. Chelsea za ta saurari tayi da aka yi wa mai tsaron ragarta na Sipaniya Robert Sanchez mai shekara 26 a wannan bazarar. Sai dai ƙungiyar ta Chelsea ba za ta siyar da ɗan wasanta mai tsaron baya ba Levi Colwill mai shekara 20, wanda ke jan hankalin Paris Saint-Germain da Liverpool a wannan kakar. Ɗan wasan tsakiya na Real Madrid da Croatia Luka Modric mai shekara 38 zai bar ƙungiyar a wannan kakar. Al Ittihad na son ɗauko ɗan wasan gaban Tottenham da Koriya ta Kudu Son mai shekara 31 da ɗan wasan gaban Liverpool da Masar Mohamed Salah mai shekara 31 a wannan bazarar. Manchester United da Arsenal suna sha'awar ɗan wasan gaban Bayern Munich da Faransa Mathys Tel mai shekara 18. Tottenham da Newcastle na zawarcin ɗan wasan tsakiya na Everton James Garner mai shekara 22. Duka-duka dai nan ne ƙarshen labaran namu, sai ku tare mu a wani lokacin idan mai duka ya so.